ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba, wanda yau ita ce ranar 19 ko? 21. To, iko sai Allah. To mu je 20 ga watan huɗu, watan Rabi'u Thani, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau muna rana 22 ko? 20 da a kai watan albashi nake magana, 23 ga watan albashi, watan 10, shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zarar Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. To, idan yan uwa dai ba a mance ba, wannan shine darasi na 97. Darasi na 97. Darasin ya kwana ne a bisa hanya. An samu wata gaba, darasin ya kwanta a wannan gaba, wanda na san yan uwa kila ba a mance ba. A magana muke yi akan almafahimul khati'a allati yurabba alaiha ba'd ash-shababi ko ba'd ash-shabil muslim. Fahimta ta kuskure da ake ɗora wasu matasan musulmi a kai na at-tahawwurul haraki, ko zabure-zabure da zafin kai, ko ba haka ba, shine at-tahawwurul haraki, wanda wannan zabure-zabure bai cika kawo mana alheri ba. Muna ganewa? Bai cika kawo mana alheri ba. Ko dai matasan su tsokano mana fada a wasu wurare, a ce an rufe masallaci ko a rufe makaranta ko a hana da'awar, abin da ake yi bai zama mana mai, bai zama alheri. Duk yayin da matasa suka yunkura su kadai ba da dattawa ba, ba sa samun nasara. Ana ganewa? Ka je ka duba tarihi, duk abin da matasa za su yi su kadai ba dattawa ba nasara. Shi yasa daga ciki za ku ji na ce muku ni ina jam'iyyar matasa. Haka ne ko ba haka ba? Ina shiga gyara biyu na fara kawowa a ciki. In dai muna so mu samu nasara, dole sai mun koma wajen malamanmu sun ba mu shawara, sannan kuma sun nuna mana hanya a ilmanci. Aka karɓi wannan shawara, aka yadda. Yanzu haka ana kan zagayawa wurin malamai don karɓar shawara. Ana ganewa? Na ce shawara ta biyu, mu tsinci dattawa da suka daɗe suna wannan harka ta sanin siyasa, a bi su gida-gida, a nemi ilimi, a nemi albarkarsu da addu'arsu. Idan muka yi haka muna sa ran a samu nasara. Ana ganewa? Amma ku fito ku ce ku kaɗai ne matasa, ku kaɗai za ku yi, ba inda za ku. Kenan wannan tafiya ta matasa akwai iyaye a cikinta. Muna gane abin? Akwai iyaye. To idan wani abu na duniya dole ba zai yiwu ba sai da dattawa da iyaye, ina ga addini? Eh? Ku ce ku matasa ne kun kafa ƙungiya addini, ba dattawa ba su iya ba, ba malamai ba su iya ba, ba za ku samu nasara ba. Jama'a mun fahimci wannan? Mun gane wannan sosai? To kan wannan babin muke. Bari mu ji kaɗan daga cikin wato Ka iya cewa sharrin ƙuruciya. Bahaushe yana cewa ƙuruci dangin hauka, kowa ya wuce ki a yi masa mai barka ko? To ina ga yanzu mun kai mu a yi mana barka ɗin ko? Yauwa, koko da sauranmu. To Allah ya ɗora mu akan daidai. An Salman Ibnu Ali ar-Rabi'i, nan za mu tashi ba? Salman, daga Salman ɗan Ali ar-Rubi'i kala yake cewa lamma kanatil fitnatu, lokacin da aka samu wata fitina ta faru. Wace fitina ce? Fitnatu Ibnu al-Ash'ath, rigimar Ibnu al-Ash'ath. Eh, oke, mun yi nan mun karanta kuma an fasara a to shi na? Eh, abinda nake cewa an wuce wannan gaba ko a cikinta aka kwana? To yanzu bari mu ɗauke ta sai mu, saboda a samu gaba karatu. Ba ni ne zan yi karatu ba, ga mai karatu nan, kar ku ji na shiru. Yawwa, shi yasa na ce a bar ƙofa a buɗe. Ana ganewa? Yawwa, karatun na matasan ne, mun riga mun kwan biyu an duka. So don haka lokacin da aka samu fitina ta Ibnul Ash'ath, Ibnul Ash'ath ɗaya ne daga cikin kwamandoji na musulmi, yayi an cire shi, yayi an cire shi, kuma ɗaya ne daga cikin masu faɗa aji a taƙaice. Qatal al-Hajjaj ibn Yusuf, sai ya yaƙi wanda ake ce masa al-Hajjaju ibn Yusuf al-Thaqafi ko, sai ya yaƙe shi. A wannan lokaci da ya yaƙe shi, Hajjaju yana gwamna. Babu ko shakka Hajjaju idan ana maka tarihin sai ka ɗauka ɗan ta'adda ne, in dai ba ka samu mai tarihin da ke da adalci ba ya faɗo maka alherin Hajjaju, abinda za ka ɗauka ɗan ta'adda ne kawai. Gwamna ne a Iraki, amma zubar da jini a wajen Hajjaju ko kwata haka ta gan shi. Ana ganewa? Domin Hajjaju ne kadai zai iya zuwa gari ya ce a kashe kowa kuma ya ƙi canjawa, ya zo masallaci ya ce a fille kowa kai. Ya yi irin wannan ya fa a ƙirga, suna ganin ya kashe sahabbai, ya aikata wasu abubuwa. Irin wannan aikin da yake yi a duk lokacin da shugaba ya ci gaba da zalunci, yana sa cikin mabiya a samu me? A samu bore. To sai aka samu Ibnul Ash'ath sai ya bore. Na sha faɗa muku a musulunci ba me? Ba bore, ba zanga-zanga. Ba ra'ayinmu muke faɗa ba, karatu ne. Ba bore, ba zanga-zanga. Idan aka yi bore da zanga-zanga baya tsayawa inda ake so ya tsaya. Kun gane illan? To mu je. Ta wannan rigima ta taso, sai aka samu wasu mutane. Mutum na farko, in talaka Uqbatu Ibnu Abdul Gafir, wani mutum da ake kira Uquba dan Abdul Gafir, wa Abul Jauza, da wanda ake kira Abul Jauza, wa Abdullahi Ibnu Ghalib. Mutane nawa? Mutane guda uku. Sai suka tafi fi nuzara'ihim, da ire-iren tsarekunsu a matsayinsu na matasa, sai suka nemi warinsu, sai suka tafi. Fadakalu alal Hasan, sai suka shiga wajen Hasan. Inda cikin malamai ne magabata kaji an ce Alhassan an yi shiru, ana nufin Alhassanul Basari. Ana ganewa? Sai suka je wajensa a matsayinsa na me? Na malami, a matsayinsa na mai fatawa, masanin addini. Suka je wajensa, faƙalu, suka ce: ya Aba Sa'idin, ya kai baban Sa'id, ma taqulu fi qitali hadha tsagiya, mecece fatawarka akan yaƙar wannan azzalumi? Kaga sun sa mai suna mai. Yana daga cikin abin da zai nuna ma wasu mutane in suka zo wajenka tambaya, ba tambaya suka zo ba, jin ra'ayinka. Wani ya riga ya yanke hukunci, a ra'ayinka kawai yake so ya ji. Shi yasa da ya tambaye ka fatawa, in ka bashi sai ce amma malam kaza fa, amma wato dole sai ya lankwaso ka ka faɗi mai ra'ayinsa. Akwai mutumin da Ya buɗe filin jin ra'ayi ne kawai. Ana ganewa? Musamman kuma wannan zamanin da Allah ya jarabce mu da matasa, wallahi matasa ku yi a hankali. Rayuwa ba shekaru kaɗai ake nema ba, ana neman albarka. Eh? Idan matasa suka ci gaba da yin abu ba kan gado, za a wayi gari al'amura sun ƙwace daga hannunsu. Ana buƙatar natsuwa. Amma a wannan zamanin za a ga matasa, in na ce matasa ina nufin wanda ba su wuce 25 ba, suna iya cin mutuncin kowa, musamman matasanmu na Ahlus sunna. Ina faɗin wannan ku yi haƙuri, amma ba zan daina faɗa ba. Jiya jiyan nan ne ko zuwa shekaran jiya muka samu wani video clip, ni ma gani ne yana yawo, na malami na Sheikh Ahmad Adam Algarkawi. Ya yi magana akan yadda suka yi gwagwarmaya aka kafa izala, domin da su aka kafa, ba yaro ba ne, ba yaro ba ne. Daga cikin clip ɗin yake ba da labari 1980, 1980 shekara nawa? 44. 44 sun tafi wa'azi Sokoto. Sheikh Ismaila Idris ya ba da umarni kada a shiga gari, a tsaya a kwana a wajen gari tukun a huta, gobe a shiga da wa'azin. Ya ce abin da ya faru kenan. Ya ce to da haka ƙungiyar tana tafiya da abubuwa da dama, yanzu kuma mun yi rauni sakamakon an samu wasu 'yan damfara sun shigo cikin ƙungiyar da sunan addini amma suna illa. Wannan magana gaskiya ce ko ba gaskiya ba? Dan muna izala muna mutane wa'azi, mu ba za a yi mana ba? Mu ba za a gaya mana gaskiya ba? Waye mu? Bayin Allah ne, dole a yi mana wa'azi. Sai ce to wannan shine abin da ya faru, an samu kurakurai, amma sai Sheikh Ahmad Adam Algarkawi sai wani adalci. Me adalci? Ya ce amma ita ƙungiyar tana nan akan manufar da aka kafa ta, amma su waɗanda suka zo da wannan niyyar su ne suka lalace. Don wani malami ne ma in ya je tambara wata tsiyar ko kare baya ci. Kaga yanzu ya ware aikin ƙungiyar da aikin wani wanda ya sa rigar mai ƙungiyar. Ya yi adalci ko bai ba? Amma da idona na ga yaran da suke da'awar 'yan izala ne, su ke ganin ma su ne 'yan izala, shi malam su ba 'yan izala ba ne. Tunda yanzu ya zama dattijo, ya zama ba ɗan izala ba. Yanzu an samu ɗan izalar zamani zai mai rashin kunya. Wai wanda yake sukar izala, wai wannan magana ce sukar izala azzalumi ne. A'a, izala dole a soke ta inda za ta yi wa'azi. Ka shiga wa'azi ba a soke ka ba, wallahi ƙarya kake. Sai dai ka je gidanka zauna, kai a gidanka ma sai matarka ta soke ka. A to nawa kai? Eh? A to ai mu ba mu cikin wanda za a gaya mana mata. Duk wanda ya je Sidratul Muntaha akan aure, ai dole ka daga mar. Eh? A to so nawa ake sukan mu a gidan? Ko dan kaga muna zuwa nan wurin wa'azi kamar ba komi, akwai komi mana. A'a. So bai yiwuwa a ce ba za a soke mu ba. Ka buɗe ƙirjinka, ka yadda da suka. Imamu Shafi'i ya ce ina gane gaskiya daga abokin adawa. Idan ana sukata ana taimako na ina gyara kurakurai na. Ana sukata ana taimako na in gyara kurakurai na. Wasu daga cikinmu 'yan izala muna da kuskure, muna da tazkiyatun nafs, muna da tsarkake kanmu. Kai ka ce mu 'yan izala ma'asumai ne, ba mu laifi, shugabanninmu ba su laifi. Wallahi shugabanninmu na izala ba annabawa ba ne. Wallahi shugabanninmu na izala ba annabawa ba ne. Ba mu taɓa jin haka ba daga bakinsu, kuma ko sun faɗa ba za mu yadda ba. Bi ma'ana mutane ne da ba su da isma, suna yin daidai, suna yin kuskure. Kuma annabi ya game mu da su ya ce kullukum khata'un. Ni dan ka ce mun shugaban izala yayi kuskure, a wuri na ba zagin shi kai ba, amma ni a wuri na fa to baya kuskuren. Allah ya bashi iko yi mai to sai me kuma waye baya kuskure, tunda annabi ya ce kullukum khata'un. Wallahi jama'a, in ka ɗauki wannan tsarin ka zauna lafiya. Wani lokaci mu muke sa mutane suna ƙin ƙungiyar nan tamu. Ƴaƴan ƙungiyar muna cin mutuncin wanda baya ciki, ba zai sha'awa ya zo ya tafi da mu ba. Ko kuma yana hango mu, yaro ɗan shekara 20 da ɗori yana cin mutuncin wanda yake izala sama da shekara 45. To idan kai kana waje kaga yaro ɗan 25 bai raga wa ɗan 65 ko 70 ba, malam wannan abin ba za ka sha'awa ka shige shi ba. Wai yaron nan yana siffanta malam da jahilci. Ni da ka ganni nan Na yi karatun littafan da ko aljanna za ka bani ban iya faɗin adadinsu a gabansa. Akwai littafan da yake karantawa har in tashi ban gane komi ba, tun daga ƙawa'idi har muktasar lawali da sani har ƙarshe. Wani littafin ma da na mallaka yau littafai na mafi yawa in an karance ne sai in rataye, sai in aje shi a cikin kabur. Littafi a buhu, wani a cikin vespa, wani a baya. Aƙalla na fi shekara 30 a gabansa. In yau na koma gida, ga gidansa, ga masallacin malam, ga gidana. Musamman na baro unguwata na zo inda malam yake, na nemi in yi gida a gurin, saboda in na koma gida kwana biyun nan samu rage jahilci. A'a, to zan tsaya ne da jahilci? Ina kumburin na iya, na iya din ne. Har yanzu yana koyarwa. Wai dan mijijin yaro, dan ƙaramin yaro, waɗanda suke cin abinci da izala. Eh, ko ba haka ba? ‘Yan neman abinci da izala. Mu roƙonmu da Allah shine Allah ka ba mu kuɗi mu ba izala. Allah ka ba mu kuɗi mu ba izala, ba mu ci da izala ba. Ana ganewa? Allah ka ba mu kuɗi mu tuttula ma izala ta aiki, ba mu ci da me ba, ba mu ci da izala ba. Jama'a muna gane wannan? Wannan shine zafin kanku matasa, wallahi sai kun taka kanku burki. Duk rubuce-rubucen da suke yi da maganganun da suke akan malam duk muna gani, duk muna gani. Kuma mu da ka gan mu nan, wanda ya zo na ya koya mana addini, to mu a wajenmu yana gaba da kowa. Ko baka gane ba? Mu haka muke. Yawa, ko da ka ga zabuwa da zanenta ka ganta, ko ba haka ba? Shi din dai da ya koya mana mu shine. Ai mu matsalar mu shine kaifi ɗaya ne, kuma a haka muke, kuma ba canjawa. Wani har tuhumtan malam yake wai yana hassada ba bashi mukami ba. Allah sarki, baka san algarkawi ba, baka san algarkawi ba. Mutumin da gwamna ya zo ganin sa yasa aka rufe shi da kwado a daki. In gwamna ya zo bai nan, an zo an ga daki a kulle ta waje, aka gaji aka tafi gwamna. Kai kuma za a ɓaro ma sai a ce kai wanda kake takama da su suke zuwa wurin gwamna a shanya su. Shi yasa kar ka matsa ka sa a yi magana da ba za ta yi daɗi ba, ko ba haka ba? In aka matsa ba ta daɗi, shiru ake yi. Amma wannan bai buɗe mana ƙofa kuma a riƙa cin mutuncin malamai da duniya ta yadda bayan Allah wani dan kawai mutum ya yi nasiha. Ba za mu yadda da wannan ba. Kara zuwa aka yi gwamna ya zo ya mai ta'aziyya, sai da gwamna ya fiye da awa 3 yana jira shi, kuma har ya gaji ya kashe sarin. Karatun da yake aka bai ce bari ya rufe karatun ya zo ga gwamna ba, a'a, nan ya gaji da tsayuwar shi da 'yan tsaron shi har aka kashe sarin, har ya zauna sai da ya gama. Ce ai da baka zo ba, kai da kake da amanar jama'a a wuyanka, rasuwa aka yi kuma ta wuce, duk na yi haƙuri, amana ce a wuyanka, ni ma nan ga wata ina saukewa, to na gode. Nan aka yi ta ta ƙare, baya neman komi. Wannan irin rigar da ka gani a wuyana bai da irinta, ko ɗaya ban taɓa gani ba duk a shekarun nan. Kuma yanzu haka wannan santan na san ko kwanan nan ta sai gidaje sama da miliyan 30-30, kusan duk gida miliyan 40 ta sai da yawa ta rushe, kuma a jikin shi kuɗin ya fita. Mutumin da zaka je yana furici da a ci naira ɗayan masallacin nan gara a ce ran Ahmadu ya fita naira ɗaya, ya ce sai dai in na mutu ku ci, amma ba dai naira ba. Ko tirela nawa aka noma a makaranta, ko tirela nawa aka noma na abinci, bai yadda aka yi mudu ɗaya gidansa. Kuma ko ciwo zai kashe shi bai karɓar panadol ɗin asibitin da ya assasa, saboda asibiti ne na musulunci. Yadda zai biya shi abin da yake faɗa shine in an ba shi kyautar magani kai ma ka cancanta a baka, domin magani ne na musulunci. In an ba shi kai ma a baka. To in aka ba shi aka baka, wurin ya me ya mutu. Sai ce to a hana kowa, hanni ma a hana ni. Idan an hana shi ni na je in karɓa. Akwai mutanen da ajiya ce ta Allah, kuma irin su cin mutuncin su matsala ake samu. Kuma sun yanzu wanda yake ƙungiyar nan shekara 45 ana yi da shi, don Allah bai zama uba ba, bai isa ya faɗa wa kowa ba, ya isa ya tsawata wa kowa idan akwai mutunci. To amma da yake shirye muke, idan yau baka kuma wa'annan yaran masu zagin malaman nan fa, idan yau da shugabancin zai koma hannun wa'ancan, sai kuma su koma bayan wa'ancan, domin 'yan neman me, 'yan raraka ne da neman abinci. Ana ganewa? 'Yan raraka ne da neman abinci. Wanda ke da dama a hannun shi suke bi. Don haka Akwai bayin Allah suna nan yawa. Kuma ni abin da na sha faɗa muku nan, duk mutumin da yake sunna ko yana izala ko ba izala namu ne. Kamar yadda Sheikh Abdullahi Balalau ya sha faɗar wannan, ina ji ban san iyaka ba, ya ce in dai kana sunna ɗan izala ne kai namu ne. Akwai mutanen da ba sa izala amma ahlus sunna ne, ko babu? Wani bai da lokacin yin izalan ne amma ahlus sunna ne. So abin da nake so in jawo hankalin matasa, mu riƙa takawa sannu, ko ba haka ba? Mu riƙa takawa sannu, ka gane wane ya riga ni da'awa, ko wane ya girme ni, ko wane yana gaba da ni a shekaru, ko wane yana gaba da ni a ilimi. Jama'a muna gane wannan? Akwai waɗanda na samu a makarantar nan sama da shekara 30 har yau suna nan suna karatu. Wani ma ban taɓa jin shi a harkar rigiman addini ba, cewa yake shi bai iya komi ba. Nan na same su, ba buɗe ido na haka na buɗe ido na gansu. To ka gani, ai kun je ji. Akwai waɗanda na sani nan na same su, nan na bar su, kuma suna nan kuma karatu suke. Ban taɓa ganin radda ba a yi karatu ba har ranar sallah. Ko akwai radda malam ya karye, a karyan aka mai ɗori aka yi karatu. Eh, ko ba gane ba? Ka dai san ni yanzu ban karyewa in zo nan, ban ma dai fata in kare. Yawwa, a to malam ciwon kai nawa ne kwanciya ta gida, ko ba haka ba? Imani mataki mataki ne, ni na san nashi ya fi nawa, ban ma kwatantawa. Sai kai ƙarfe 1 dare a gunnan, 1 dare in ya je gida da asuba ka dawo ka ga riga ka zuwa. Sai akwai bayan Allah, ka buɗe ƙirjinka, ka yadda a soke ka, ka yadda a ce ga kuskurenka, kuma ka roƙi Allah ya baka ikon karɓa ka yi mai ka gyara. Amma ka riƙa ganin cewa duk wanda ya ce izala tana da kuskure sai ka ci mutuncinsa, maƙiyin izala ne. A'a, ba haka ake musulunci ba, ya kamata a gyara. Waɗannan bayan Allah guda biyu ga sunan sun zo wajen, guda uku sun zo wajen al-Imam Hassan al-Basri, suke masa tambaya akan hukuncin yaƙar wannan azzalumi allazi safaka damal haram, wanda ya zubar da jini na haramun, wa akhadha al-mal al-haram, ya karɓi dukiya ta haramun. Ana ganewa? Nan take sa a kashe mutum kuma ya musadarar dukiyar shi. Wa taraka sala, ya ƙi yin sallah, wa fa'ala wa fa'ala, suka faɗi aibobinsa, ba su faɗi alherinsa ba, sun faɗi aibobinsa. Kala ya ce wa zakaru min filil hajjaj, suka ambaci munanan ayyuka na alhajjaju. Kala ya ce faƙala alhassan, to ga malami zai ba da fatawa. Kuna jin wannan? An yi tambaya ko? Malami zai ba da fatawa, ya ce ara Allah tuqatiluhu, a fahimta ta kada ku yaƙe shi. Ara Allah tuqatiluhu, a fahimta ta kada ku yaƙe shi. Yadda akwai ladabi sai a ce to malam, ko ba ka ba? Kun tambayi malami ya ce ara Allah tuqatiluhu, ina ganin kada ku yaƙe shi, shine shawara ta, ara Allah tuqatiluhu. Ga dalilinsa, idan ka ba da fatawa me ake jira? Eh, hujja. Sai ce fa innaha in taku uqubatan min Allah, idan dalilin da yasa Allah ya ɗora hajjaju a kanku wata uquba ce daga Allah. Ina so 'yan zanga-zanga ma ku saurari wannan. Idan uquba ce Allah ya muku, ya ɗora muku hajjaju yana zubar da jininku, yana cin mutuncinku, fama antum biradi uqubat Allah, ku ba za ku iya tunkuɗa uquba Allah ba. Ana ganewa? Wannan maganan ta yi daidai da zamanin nan namu. Idan ma Allah ya kawo shi ne don yi muku azaba, uquba ce daga Allah, fama antum biradi uqubatallahi, ku ba za ku iya tunkuɗe uqubar Allah ba da me? Bi asyafikum, da takubbanku. Wa in yaku bala, idan ko wani bala'i ne Allah ya jarabce ku da shi, ba laifi kuka yi ba, fasbiru hatta ya hukum Allah, ku yi haƙuri har Allah ta'ala ya yi hukunci. Wa huwa khairul hakimin, Yanzu malam ya riga ya gama kawo mai hujja. To kaji wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki, yanayi na tunubiyya, ba shi muke ciki ba, daga Buhariya zuwa mai. To mu koma ga Allah, mu koma ga Allah. Babu ko shakka akwai laifinmu a cikin yanayin da muke ciki, don ba mu da kirki. A muna da kirkin ne? A to an ce ba mu da kirki, kana wani ƙasa da kai. Waye mai kirkin a cikinmu? Sai ɗaya ɗaya, ba a lalacewa gaba ɗaya. Amma kai ka san kirkinmu bai da yawa in ma muna da shi. Ka je ka kai ma tela ɗinki, ya riƙa wasan kura da kai yana ma ƙarya. Ka ga tela da gemu sai ƙarya. Kana tsammanin ustazu ne, ya ce ka dawo jibi. In ka zo jibi ya ce keke ya lalace. Ka je ka dawo Asabar. In ka dawo Asabar ya ce allura ta karye. Ya yi ta ƙarya. Ba alkawari. Don Allah ba haka ake samu ba? Wannan ba ɗabi'an ba ce? Mutum da siffa, wani fa ustazu ne da nisfu sak, amma bai daina ƙarya ba. Gage in ka gan shi kaga siffa, kaga mutum, he ayi haƙuri, ya ta kawo unnecessary excuse. Ba daidai ba ne. Da wanda ya yi haka ma bai da siffa addini da sauƙi. Ana ganewa? Sai mu gyara wannan gefe. Allah ka ba mu iko mu gyara. Bakanike ka ba shi gyara ya cuce ka, ya zalunce ka. Ana ganewa? Yanzu yana da wahala ka ba bukanike mota ka bai sace ma indomi ba. Haka nan idan ka ba mai sunan ɗayan fanalbita ya cuce ka, riwaya ya cuce ka, mai gidan mai ya cuce ka, Messi ya cuce ka, Taila ya cuce ka. Ɗan kasuwa dama jiran ka yake ka gama samo kuɗin ya zo karɓi rabon shi. Bi ma'ana mun koma alhalalu ma halla biyadi. Duk abin da ya faɗo hannuna mai, don Allah ba haka muka mai da rayuwarmu ba. Idan na akwai ɗan property zai gane yaren da nake, ni ma ɗan property ne. Yawwa, a aini sana'a goma ne. Ko ba gane ba? A inda talauci yake ne ba na zuwa. Amma duk inda za a samu, in dai na alkhairi ne ina ciki. Ɗan property ba zai yadda mai kaya da mai sayan kaya su haɗu ba. Yana tsakiya, an taya miliyan 10, ya zai ce an taya miliyan 8. Shi za ka biya, ya cire miliyan 2 ya biya wancan, sannan ka bashi 500,000 ejan can a bashi 500,000. Ka ji mugun tsakiya. Ba haka suke ba? Eh? Ai ana faɗa, ana magana akan mafiya yawa. Mafiya yawa. Shi yasa kullum rigima ke cikin sana'o. Wani ba a biya kuɗin, ya canya kuɗin. Nawa aka yi? Abu ne da muke ciki muna gani. Idan ba kai taka tsantsan ba, wani sai ya tafi da mutuncinka. Ya karɓi kuɗi da sunanku. Ƙila an ga mutuncinka a ciki, wani ya turo kuɗinsa. Kuɗin sun baro mai kuɗi ba su je wajen mai kaya ba. Nawa aka yi? Mutum nawa ya ɗau bindiga ya harba wani a garin nan akan kuɗin fili ko kuɗin gida? Nawa aka yi? Eh? Badakala ce a ciki, maimakon mutum ya tsaya ga halaliyarsa kaɗai. Wane e zan tallata ma gidanka, in na saida maka za ka bani kaza. Almuslimuna ala shurutihim. In ya yadda ka ci halal, eh to ai mutanen ne ba su bayarwa. A'a, ku yi ka'ida, ku yi ana ganewa? Bai yiwuwa ku zo da sana'a kuna cutar mutane da sunan me? Da sunan sana'a. Sana'a ce mai kyau domin tana da asali. Idan ka koma ɓangaren manoma, yaya? Manoma, ka ɗauki mutumin ƙauye kana tura mai kuɗi a manoma ka gani? Eh? Yawwa, ni nan ba labari ba, an yi man ba labari ba. So abin da muke faɗa, muna faɗa ne akan gwargwado kana da ɗan wani mai masaniya akai. Mafi yawan wanda zai sana'a hannu yau, idan zai siyo ma kayan 100,000, zai iya cazaka 150,000 ko 200,000. Ya ma ƙari a kuɗin kaya kuma ka biya shi kuɗin aiki. Ya za a yi ma mu zauna lafiya wai? Kai kaga alamun mun kama hanya? Jama'a muna ganewa?
Shi yasa wannan malamin ya ce in ma shugabanci na Hajjaju ukuba ce Allah yake muku, ba za ku iya tunkuɗa ukuba Allah ba. Yanzu halin da muke ciki a Najeriya, in ma ukuba ce Allah ya mana, ba ma iya tunkuɗa wannan mai wannan ukuba. Dan ka fito zanga-zanga, ka tambayi ɗan zanga-zanga mai zanga-zangar ka ta canja. Eh? Bayan zanga-zanga sau uku ana ƙara kuɗin mai. Sau uku ana ƙara kuɗin mai bayan zanga-zanga, ƙari uku akai. Wanda muka sani fa, akwai wani ƙarin ma da ba a san an yi ba. Jama'a muna ganewa? Allah shiga da zuciyarmu. Ina ta nema in samu gaba ne in abin nan. Sai yake cewa fakharaju min indihi wa hum yaqulun, suka fito suna cewa nuti'u hadha al-alaj ko hadha al-ilaj, shin yanzu wannan katon mu je mu mabiyayya, bi ma'ana su bi Ibn al-Ash'ath wajen fada. Kala ya ce wa hum qaumun urub, mutane ne ƙauyawa. Ka ga ba ƙauye? Ka ga ba ƙauye? A haba malam. A to gaskiya ba za a faɗi, ni daga riga nake, amma in gaskiya ta biyo ta kan kowa a faɗe ta. Har yanzu gidajen uwayenmu suna can a riga. Kaga ko ai iyaka ƙauye riga ko? Yawwa, kila ma ku gini ne. Amma mutumin ƙauye yadda ka ji Allah ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan. Kaga larabawan nan na ƙauye sun fi tsananin kafirci da taurin kai da munafunci. To haka muke da matsalar ƙauyawa yanzu, da ƙullawa addini sharri, da yin abubuwa na mugunta idan ba addini aka sani ba. Wayanda suka san addini suke da kyakkyawar zuciya, to za ka ga suna da tsarewa. Sai ga mutum yana ƙauye amma mutumin kirki ne, dattijon mutunci ne, saboda ya samu tarbiyya da tsawatawa. Wanda ba haka ba kuma, Annabi ya ce man sakanal badiya ta jafa, wanda ya zaman ƙauye zai wauta, ya ɓaro magana ba kan gado. Man sakanal badiyata jafa. Shi yasa Allah bai aiko annabi dan ƙauye. A ko Annabi Yusuf da aka haifa a ƙauye sai Allah ya kai shi birni. Shi yasa yake gawa mahaifinsa da yan uwansa waja'a bikum minal badwi, sai Allah ya kawo mun ku daga ƙauye. Ko ba gane ba? A waja'a bikum minal badwi, annaba yan birni ne, min ahlil qur'ani, yan birane. To kaji, idan kana ƙauye ka gaba ka wuce birni cirani. A Allah wuce birni cirani. Eh, to malam, idan da iyayenmu ba su taho birnin cirani ba, da yanzu a riga za a haife ni. Ko ba haka ba? Ka taso a riga kuma a yi ta kila ma wannan hayaniyar da ake yi ta harba harbe ya zama kana ciki. Ko ba shi ne ba? To Allah ya ɗora ma kan daidai kuma gyara zuciyarmu. Wannan abubuwan da ake karanta mana, muna karanta wa juna cikin raha don mu samu fahimta ne. Amma tsakani ga Allah, in ba mu gyara halinmu ba na mugunta, mugun hali, wallahi ƙasar nan ba za ta canja ba. Abin da nake faɗa ma kowa, ina kuma son kowa ya ji wannan. Ya kai ɗan adam, ka sani ka zo duniyan nan tsirara, ba ka da komi, ba ka da ko sisi. Haka nan ka zo duniyan nan mai tsirara. Da ka zo duniyan nan sai ka kama neman kuɗi, yake halal yake haram, kana ta tara gidaje, kana ta tara motoci, kana tara abubuwa. Ana cikin haka sai ka bar duniyan nan, ka tafi ka bar komi da ka tara. Idan ka je lahira kuma Allah ya maka hisabi akan komi. Ka zo duniya ba komi, ka yi ƙoƙari ka tara komi, ka tafi ka bar komi, Allah ya maka hisabi akan komi. Mun gane magana? Mutum wa kansa faɗa, Allah ya gyara zuciyarmu. To insha Allah jama'a, na zo inda zan tsaya, tunda wa'annan mutanen ƙauye dai sai da suka je yaƙin nan. Kala ya ce wa kharaju ma Ibn al-Ash'ath, suka fita tare da shi, fa qutilu jami'an, gaba ɗayan su aka kashe su. Bi ma'ana matasa ne ba su saurari malamai ba, gaba ɗayan su aka kashe su. Kamar wanda ya tafi zanga-zanga ne aka kashe shi a banza. A to ai a banza ya mutu. Malamai ba su gaya mai kada ya je ba, ba a ce ma zanga-zanga ba kyau ba. Eh, inda zanga-zanga sunna ce, mu ma yi mu shiga gaba yi. To ba ta da asali. Allah ya gyara zuciyarmu. Muna da babban malamin mu Sheikh Abdul Rashid Asadul Islam. Kai da kaji Asadul Islam Ka san ba karaman magana ba ce. Insha Allahu malam zai allaka ya ƙara ya zuba karatu, dama fagen nashi ne. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Suna ma kowa da kowa fata alkhairi kamar yadda Allah ya hada fuskokinmu a wannan majalisi. Muna fata Allah ya hada fuskokinmu a aljanna. Allah kuma ya karba ayyukanmu, ya shirya da mu, ya sa ba za mu yi hasara ba duniya da lahira. So wannan dai shine zuwa na wannan majalisi karo na biyu. Na ji karo na farko na zo na kawo malam ziyara, so kuma gashi tarihi ma ya sake maimaita kansa. Ya zo kuma shi ma yana cikin wasu uzurori. Duk da ni ban zo da niyan karatu ba, akwai dalilin da ya zo da ni don mu tattauna da shi malam ɗin. To sai na zaɓi mu haɗu a wannan waje domin mu tattauna da shi kan wasu mas'aloli da yake da alaƙa da wannan al'ummar tamu. To kun san aiki ne ba ta mutum ɗaya ba, ayyuka ne wanda kowa zai kama abin da zai iya, ko ba haka ba? To ni ban riƙe wata darasi ba, na ji mai sanarwa yana cewa ko akwai topic ne, ba ni da wani topic gaskiya, sai dai ma abin da zan ce a cikin maganganun malam shine nake tsintan wasu masail da yawa da ya taba, wanda kowace mas'ala ƙwaya ɗaya tana buƙata a mata zaman awa ɗaya ko awa ɗaya da rabi, domin ya tattauna wasu matsaloli ne da yake da alaka da wannan matsala ta wannan al'umma. Zan mana tunasarwa da hadisi ƙwaya ɗaya da kuma aya ƙwaya ɗaya cikin Alkur'ani. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna Allah la yarfa'u bi hadha alkitab aqwaman wa yada'u bihi akharin. Wato Allah zai daga darajar wasu mutane da wannan alkur'anin, sannan zai kaskanta wasu da wannan alkur'ani. Kaga wannan magana da manzo Allah ya faɗa, mai hankali ne da hangen nesa zai gane hatsarinta. Idan muka duba wata aya kuma, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cikin wata aya na ce ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin. Har dai zuwa dai ƙarshen aya. Ya ku masu imani, duk wanda ya yadda ya juya baya ya yi ridda wajen game da bin addinin ko yin gwagwarmaya don ɗaukaka addinin, to Allah ya ce a baka bushara, addinin ba zai mutu ba. Allah zai taho da wasu mutane su ɗaga addinin, ya canza ku ya kawo wasu, idan ku ba ku shirya ku yi aikin saboda shi ba. Idan muka koma cikin suratul Muhammad, za mu ji Allah yana cewa ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu, sai ce wa antumul fuqara wa in tatawallaw, sai ce yastabdil qauman ghayrakum, Allah ce summa la yakunu amsalakum. Allah ce ku ne dai ake kira ga kunan, ku zo ku yi wa Allah aiki, ku tallafa addinin nan da duk wata dama da kuke da shi. Amma Allah ya ce fa minkum man yabkhal, daga cikin ku akwai masu yin ruwa, wani yana ruwan dukiya, wani yana ruwan lokaci. Allah ya ce wa man yabkhal, duk wanda ya ruwa to ya sani bai yi wa Allah ba, fa inna ma yabkhalu an nafsi, kan shi yawa, dan wallahu al-ganiyyu, shi Allah tuni mawadaci ne, wa antumul fuqara. Makata wane ne zamu ce kala rawi ko yace ku ne matsiyata. To kaga mu sai mu ce ku ne talakawa ko?
To amma kaga magana ce Allah ya gaya musu, in ba ku yi ba to shi Allah ai mawadaci ne, wa antumul fuqara, ku ne mabukata. Allah ya ce wa in tatawallaw, ba ma nan ta tsaya ba, idan kuka juya baya ba ku tsaya kun yi addinin da gaske ba, yastabdil qauman ghayrakum, Allah ce zai canza wasu mutane wanda ba ku ba. Mai yiwuwa ko kana rayan kana kallo Allah ya kawo wasu ya canza ku da wasu. Allah ce sun la yakunu amsalakum, su kuma ba za su zama irin ku ba. Kaga an ji kunya ko ba ji kunya ba? An ji kunya. Allah kar ka nuna mana irin wannan tozarci. Wannan hadisi kuma da annabi ya ce Allah zai daga wasu mutane da wannan littafin. Duk wani musulmi da ka gan shi a duniya da ya samu daraja, darajan Alkur'ani ne. Duk wanda ka ga ya kaskanta, ya kaskanta ne dalilin juya wa littafin Allah baya. To shi yasa ya ce zai daga wasu da littafin, sannan zai kaskanta wasu. Suwa zai daga? Zai daga wanda suka tsaya wa littafin, suka yi aiki tukuru, kuma suka yi aiki da abin da yake cikin littafin. Zai kuma kaskanta mutanen da suka juya wa littafin baya, suka bi soye-soyen ransu, son zuciya kenan. Allah ce zan kaskanta su da kuma wannan littafin. Idan muka duba, mala ya kawo magana izala. Allah ya ƙara wa izala daraja, Allah ya ƙara ɗaukaka izala. Ko baka yadda da da'awarta ba, kana cin gajiyarta, ko ba haka ba? Ko direct ko kuma indirect. Da haka ana gane al'umma ne da alkhairansu idan suna yi wa magabatansu addu'a. Yana kuma gane mafi sharrin al'umma ce in suna zagin magabatansu. Mu koma cikin ayar da Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana rabbana ighfir lana, sai ce me? Wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wayanda suka zo bayan magabata kenan, me suke yi? Suna cewa Allah ka gafarta mana da waɗanda suka riga mu yin imani. Ka tuna ko a zamanin sahabbai fa duk darajansu da zaman su a majalisin manzan Allah, amma ba darajansu ɗaya ba kuma a wajen Allah. Haka Allah ya faɗa. Wanda ya ciyar da dukiyarsa kafin a yi fathu Makka da wanda ya ciyar bayan an yi fathu Makka, me Allah ya bambanta? Sai ce ula'ika a'azamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du, sai ce wa qatalu. Amma tare da haka sai ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Kaga a nan sai da Allah ya nuna a cikin sahabban ma akwai wa'inda gwagwarmayar su ta fita wasu, darajar su ta fita wasu, sakamakon wa yadda suka tsaya wa addini yadda ya kamata. Amma ina mamakin yadda al'amari yake canzawa a yanzu, ta yadda lamarin addinin ya zama wata burga da burgewa, bai zama ana yin shi saboda Allah yadda ya kamata ba. Hakika an samu ci gaba na ilimi sosai, amma ba a samu ci gaba na aiki da ilimin ba. Shi yasa muna faɗa a koda yaushe, darajar da Allah ya wa ahlus sunna, wanda daraja ce mai ƙarfin gaske, ta yadda duk ƙasan nan, ba ma Najeriya ba, duk Afirka ba wanda ake sauraron maganganunsu kamar malaman sunna. Daraja ce ko ba daraja ba ce? Amma a da sun kai a saurare su? A da ba ma ɓoye kansu suke ba kar a gane su? Amma daga baya ba Allah ya ɗaga su ba? So in suka yi wasa kuma darajar da Allah ya bamu na wannan sunnan muka yi watsi da ita, Allah zai aje mu ya ɗauko wasu kuma ba za su zama irinmu ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa kunna azillatul umma, mun kasance mutane ne mafi kaskancin al'umma a da, fa'azzana Allahu bil Islam, amma ba mu samu wata daraja ba sai da musulunci. Musulunci da ya zo sai daga darajar mu, ya kambama mu, ya kai mu kololuwa. Sai ce fa mahamabta gainal izzata bi ghairihi azallana Allah. Duk ran da muka waye gari ya zama ba addini ne a gaban mu ba, to za mu kaskanta kamar yadda Allah ya kaskanta wayanda suka gabata. To har kullum ina fada, yau in aka waye gari gwamnati ba wanda take jin magana ko take tsoron su kamar malaman sunna. Haka ne ko ba haka ba? A shekarun baya kuma ba haka ba ne.
To duk lokacin kuma da wannan darajar da Allah ya bamu muka zo muka yi watsi da ita, darajar za ta fita daga wa hannunmu. Idan ka je ka karanta kissar Salahuddin al-Ayyubi wanda ya gwagwarmaya kwato Kudus a karo na biyu, domin kaga a tarihin musulunci mutane biyu ne suka yi gwagwarmaya wajen 'yanta Kudus wanda yake yankin Falastina yau. Kaga daga Sayyidina Umar a zamanin Khalifa Umar sai zuwa lokacin Salahuddin. Salahuddin da ya zo ya gwagwarmaya ya yaƙi Yahudawa da kafiran da suka mamaye yankin nan na Falastin, ya 'yanta ta, addini ya dawo da ɗaukakarsa. Haka ya tafi, Allah ya koma ga Allah, ya bar 'ya'yansa wanda su ne ake cewa daulatul ayyubiyin, wato daula ta ayyubawa. Ma'ana ya kafa daula har ya zamanto 'ya'yansa suka koma suna wa, kamar da kake ganin daular Saudiya a yau, tunda ai Alu Saud ne ai, 'ya'yansu ne suke wa mulkan wa Saudiya a yau bayan kafa wannan daula. To su ma haka a wancan yankin, shi ma Salahuddin bayan ya kafa daula ta hanyar fatattakan arna, sai ya bar daular a hannun 'ya'yansa. Bayan duk abin da ya bunƙasa ya bunƙasa, sai suka koma rikici da junansu. Daga ƙarshe sai daular ta lalace. In ba don kana karanta tarihi ba za ka taɓa sanin cewa an yi wata daula bayan Salahuddin ba, ta lalace. Saboda me? Yadda suka ƙasƙanta kansu sai Allah ya aje su. To ka'ida ce kamar yadda muke faɗa a koda yaushe, iza kunta fil amri kafakun fihi. Da gaske in za addinin ayi da gaske. Kuma addinin nan bai yiwuwa sai da yi wa magabata addu'a. Dodan ba din magabatan ba, za ga wasu ustazai yanzu sun taso ba su da aiki sai zagin malaman sunna, sai bid'antar da su, wanda su ne suka yi gwagwarmaya. Mu a idanmu, ni galibi matasa yau da nake ganin su a media, wanda za ga dalilin social media ne ma ake sanin su cewa su ma a unguwa ma ba ma a yadda cewa su malamai ba ne. Kuma ma idan ka je ka tambaye shi majalisi nawa ya zauna na karatu kuma littafai nawa ya sauƙi, ba za ka samu wani rabo mai yawa a ciki ba. Amma dalilin social media kai ga kowa ya bunƙasa, ya buɗe feji yana ta rudut, wanda mu a idan muka ga rigimar izala da bala'in da aka tunkara bayan iyayenmu sun wuce, mu ma mun zo mun gaji wannan rigimar. Da dama wasu wanda suke ganin mu a social media kawai suna ganin mu ne, amma ba su san wace rigima aka yi ba kafin ma su fara ganin mu a social media, ba su sani ba. Ba mu yi tsammanin za mu rayu ba. Ni dinna a gabana an yi tiritin kashe mahaifina sau uku a gabana, a gaban idona. Akwai sadda muna yara duka bana tunanin shekaruna a wannan lokacin zai wuce shekara 15. Babanmu yakan ɗauke mu mu je masallaci, idan an idar da sallah sai ya tashi ya fara wa'azi. Wallahi akwai sadda ya tashi ya fara wa'azi a masallaci, wallahi da 'yan shi'a suka yi kukan kura suka taso za su hallaka shi. Wallahi sai dai a sto ɗin masallaci aka shigar da shi a kulle shi. A gaban mu aka yi wannan. Yanzu wani zai nuna mana rigima izala? Wani bai san an yi wannan ba, ya dai ga kana wa'azi ne amma bai san wace gwagwarmaya ba ce. Kowa yana rayuwa ne a yankin da yake. To yanzu wayannan magabatan akwai bayan haka ba su bar shi ba, bayan ya koma gida suka sake biyo su su bakwai, suka zo suka ce mana ina babanku, muka ce baya na. Alhali kuma din baya na ya fita kuma again, bayan ya dawo gida sai sake fita, ya je can masallaci kuma yana ma ɗalibai karatu. Suka zo duk da makamai a hannunsu, ina baban kuma ka ce baya na. To ko dai ya fito ko mu shiga gidan mu mai rashin mutunci. Ɗan shi'a suka gaji da jira suka wuce. Ban manta Allah ya saka wa Yusuf Sambo da alkhairi, ya bugo waya tun daga Kaduna yake faɗa wa jami'an tsaron Abuja kan cewa idan suka bari wani abu ya samu Malam Alkasim za su ga matakin da za a ɗauka. A wannan lokaci mutanen nan abin da ya zo ya faru, ya dawo gida sai muka ce 'yan shi'a sun zo neman ka. To ka san shi kuma malam bai da tsoro, sai ce ina suke, muka ce sun yi nan, sai ce barin bi su. Ya bi su, Malam Sahibul Quwwa, in ka san Malam Sahibul Quwwa ka tambaye shi zai baka labarin da su aka yi rigimar. To daga nan ne fa me zai faru, me ya faru bayan ya bi su ba mu san me ya faru ba, aka yi ta dambe na guduwa suka gudu, aka kama da kamawa har suka ɗan ji mai ciwo haka a baki, aka kuma zo aka shiga kotu, aka fara rigimar kotu kuma da su. To yanzu wani ya taso bai san wannan rigima ba, kawai da ya ga yana wa'azi kawai sai zo ya ce nan kayi kuskuren nawo, nan kayi kaza, nan kayi kaza, nan kayi kaza, sai ya duddura masa ashar. Kuma ba dan su din ba da baka san izalar ba. Duk wani wanda yake tutiyar sunna a Najeriya salafi ne ko kai asalin salafiya ce ko fake one din. Kun san kala biyu ce, akwai asali akwai fake one din. To ka ma samu damar magana salafiya ne bayan izala ta bullo. In ba dan izala ta bullo ba kai saka magana salafiya ba, wa ma ke magana salafiya? To saboda haka mu girmama magabatanmu. A farko sadda na tashi zan yi da'awa a yankinmu, da je na samu ɗaya daga cikin dattawa wanda shi kuma ya rayu da mahaifina. Sai na ce mashi zan fara da'awa, ya ce ba za ka iya ba. Na ce zan iya. Ya ce saboda babanka ne ya yi fama shi ma, amma kai za ka iya. Na ce wallahi zan iya. Ya ce to za ka ga ƙalubale kaza da kaza da kaza. Wallahi magana sakamakon wahayi ba wanda ban gani ba. Amma kuma da muka yi haƙuri mun ci riba. Ka zo unguwanmu ba masallacin izala ko ɗaya a cikin unguwa har mala ya bar duniya. Amma yanzu mun kafa masallacin izala kuma ana darasi, kuma mu muka kafa, kuma ka zo ka gama yadda ake karantar da matasa. To wani iya ganka a media bai san gwagwarmayar da aka yi ba, kuma shi ba wata gwagwarmaya ko ƙwaya da zai gaya maka yayi, amma bayi da aiki sai cin mutuncin malamai. Yanzu kamar Malam Algarkawi, ai na ga jawabinsa. Sheikh Malam Algarkawi tun ina Kaduna, tun daga Barakallahu, da wanda ya san Barakallahu ka san nisan Barakallahu da Kinkinau, to tun daga can nake zuwa saurara huɗu ba Malam Algarkawi. Za mu zo mu zauna ai awa 2 da mu a masallaci yana huɗu ba ko gizau har a gama. Sai dai har na gama zuwa masallacin nan malam shi bai san ni ba, amma ina zuwa saurari huduban shin koma, tun daga can muke zuwa har muka je muka gama karatun muka dawo. To amma wai yau dan an faɗi kuskure wanda mu ɗin da kake ganin mu mu ƴaƴan izala ne, jikokinta ne, sa haka mun san daidanta kuma mun san kuskurenta. Idan kana so za mu gaya maka kuranta tun daga wayewan gari har zuwa faduwar rana, kuma za mu gaya maka kuma alkhairanta mai yawa. Sai dai alhamdulillah alkhairanta kuma ya fi wa kurakuranta yawa. Kuma maganar da malam ɗin ya yi na cewa an sami 'yan damfara sun shigo ba gaskiya ba ne? Ba a sami 'yan iskan 'yan siyasa sun shigo sun lalata tafiyan ba? Ba a samu 'yan iskan 'yan boko sun shigo ba? Sun shigo ko ba su shigo ba? Sun shigo kuma sun ajiye malaman addini a gefe. Kuma kaga wannan al'amari ne wanda dama tun da tafiya ce ta 'yan adam dole kuma ka same su da kurakurai. Sai dai mu har kullum fatanmu su gyara kurakuran, kuma kowa ya sani babu kuma kamanta a Najeriya har yau. To kuma haka zan za a yi haƙuri a ci gaba da tafiya a haka, tunda su ba mala'iku ba ne. Muna musu fata alkhairi kuma muna musu addu'a. Mun sha haɗuwa da shugaban majalisar malamai, shi Sheikh Malam Awwal mai gaskiya, domin har wajen Balala an kai gara na cewa ba na son zuwa wa'azin izala. Na ce a ba wai ba na son zuwa, kuma da wahala ka gana wa'azin izala ko kuna gani na yana da wahala ka gani, amma kuma mu yan izalan ne, kuma mu jikokin ne. Tunda muka taso an yi lokacin da mahaifinmu shi kaɗai ne ɗan izala a wannan yankin, yana tafiya ana jifansa, mahaifiyarmu na tafiya ana jifarta. Ka gaya mana izala? A jefe shi, a tura shi a kwata, ya taso kuma ya dawo ya ci gaba da wa'azin. Kaga ba za a gaya mana izala ba. Mahaifiyarmu an yi lokacin da a wannan yanki ta kaɗai ke sa hijabi. Haka suka yi wannan wahala. Ya ce ya ba ma ganin ka a wa'azin izala bayan kai ɗanmu ne. Na ce haka ne, wallahi gwagwarmayar da ke can ne wanda malam ya mutu ya bari yake hana ni yawon wa'azi wallahi. Da haka za ka iya shekara kana gayyata na ban je ba. Kaduna sun kai shekara kusan 2 suna gayyata na, in ban da last zuwa da na yi na jima ban je Kaduna ba, kuma gayyata ne da yawa ban samu na je ba saboda uzurorin da ke gabana yasa bana zuwa ko ina haka. A Abuja ma ba yawo nake ba.
To wannan yana daga cikin dalilai. Amma irin wa'annan marasa kunyan da suke irin wa'annan maganganun, muna kallon su kuma muna jira sautin su ya fito, za mu musu setin hamma da gyaran kafirotu. Dan ba su san me ake cewa ilimi ba, san me ake cewa sunnan ba ma da ake magana. Haka ba bai yiwuwa ka tafiyar da sunna ba tare da girmama magabata ba. Wallahi ko Malam Balalau ko Sheikh Kabiru Gombe ba zai kalli idan Algarkawi ya gaya masa irin wannan maganganun ba. Wallahi ba za su yi ba, ai sun san shi. Sun san shi. Da haka mu ko ba ma zuwa wa'azin Izala, ba a ga mu a gumbarin Izala, kowa ya sani mu yan Izala ne. Shikenan. Kuma duk aikin da Izala take shi muke yi. To abin da muke faɗa shine a koda yaushe mu tsaya mu aiki da abin da Allah ya wajabta mana mu aiki da shi. Mu matasa ne, kar mu lalata gobanmu da kuma cin mutuncin magabatanmu. Dole mu zamanto masu da'a da biyayya da sanin kuma ya kamata. Mu kuma riƙa aiki da karatun. Yanzu matashi ne za ka ga zo ka ga kayi kuskure, yana fada namban wayanka, amma insha Allah gobe za ka ga raddi. Alhali yana da namban ka, ya kira ka mana, ya ce wane kaza ka ga. Ni yanzu Malam Ibrahim ba za ka taɓa jin ran da na taɓa masa raddi ba. Ka san me yasa? Duk karatu na ban taɓa masa raddi ba, saboda duk matsalar da zai faru in daga kuskure zan kira shi in ce mishi na ga kuskure kaza da kaza, kuma sai ce Allah ya saka da alkhairi kuma za a gyara. To me zan zai sami mai raddi? Shi ma in ya ga kuskure yakan kira ne ya ce shi ma ya ga kaza da kaza. Kaga in dan Allah fa ake kenan fa. Amma in dan neman suna ake yi, kaga ba za ka yadda in gyara ba kenan. Kana so ka samu dalilin da zai saka soke ni ne. Haka fa muke rayuwa yanzu, haka sunna ta zama. Yau irin wannan ɗabi'un namu ne ya gadar da yau har ake samun wasu da sunan su wai matasan ɗariƙa ne, suna yaƙar suna cin mutuncin malamanmu. Ina suka koyo? A wajen mu suka koyo. A wajen mu suka koyo cin mutuncin da muke wa malamanmu. To wayannan ɗabi'un ba za su bullar da mu ba, Allah ya kiyaye. Wannan yana ɗaya daga cikin matashi da nake gani ya kamata in ji hankalin mutane. Abu na gaba kuma shine matsaloli da suka shafi yanayin komawa ga Allah game da matsalolin da muke fama da shi a Najeriya. Ba wai komawa ga Allah kaɗai ba, sai an yi tsayin daka, tsayin daka, tsayin daka tukuru, a samu kusanci ga Allah da kuma gyara mu'amaloli da kuma lura da me za a samu don a gyara abubuwan da aka bata nan gaba. Amma duk wannan tunanin da muke yi, subhanallah, na batun magana a koma masallaci a ci gaba da addu'a ba za ta cece mu ba, don ba addu'a kaɗai ke ceto ba. Eh, ko ba haka ba? Duk inda ka ji Allah ya kawo imani yakan hada da aiki ai ko? Innal ladzina amanu sai ce me? Wa amilu salihati. Da imani kaɗai na amfanarwa ba aiki, ai kaga da shi kenan. Amma imani ba za ta yi aiki ba sai da wa? Sai da aiki, sai wato sai da aiki kenan. Sai an hada da aiki sannan imani za ta yi aiki. Sannan mu samar da abubuwan da zai sa shi kuma Ubangiji ya so mu. Muna da shugabanni, kun ga halin da ƙasar ta fada. Kowa yanzu yana ta tunanin ina ne hanyar mafita. To kuma ba wani mafita sai zuwa ga Allah. Kafin ku kawo wa Allah korafin cewa an cutar da ku, to sai kun zama na Allah. Kafin kuma Allah ya saurare ku, sai kun zama nashi da gaske. Magana da malami na cewa mu gyara halayen ma ai gaskiya ne. Sai dai ni abin da na yarda da shi shine ba zai taɓa yiwuwa mu mai da hankali kan ɓangare guda ba. Shugabanni suna da laifi, mu ma muna da laifi. Kowane ɓangare ba wanda bai ci amanar da Allah ya bashi ba, kuma kowane ɓangare yana buƙata ya gyara ne. Da haka ba daidai ba ne malami idan kuma shi ya zo bayi da aiki sai caccakan shugabanni kadai, bai yi wa talakawa magana su gyara ba. Ko kuma malami ya zamanto ya kawar da kai kan masu mulki, kullum aikin shi ya ce talakawa su gyara. Hasali ni a yaƙida ta da fahimta ta da iya gwargwadon ilimin da na samu, tsayuwan mutane yana tsayuwa ne tare da tsayuwan shugabanni. Idan shugabanni suka karkace, to kowa ma sai ya lalace. Duk wannan zaluncin da kake ganin ana yi, cin amana da sauransu, Ai dalilin babu doka ne tsayayye da yake hukunta mutane sa kowa ke abin da ya ga dama. Kenan suwa za su gyara? Shugabanni. Talakawa ko da suna ƙoƙarin su gyara, in shugabanni ba su yi amfani da fawa ba, to za a samu matsala. Shi yasa za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa al'amru bil ma'ruf gida uku. Sai ce man ra'a minkum munkaran, sai ce me? Falyughayyirhu bi yadihi, sai ce fa in lam yastati, sai ce fa bi lisanihi, fa in lam yastati, sai ce fa bi qalbihi, sai ce me? Wa zalika adhaful iman. Wanda ya ga mummunan abu mara kyau ya kawar da shi da hannunsa. In ka koma sharhin hadisin sai malamai suka ce ana nufin hukuma kenan. Na biyu, ya kawar da shi da bakinsa. Malamai suka ce to nan ana nufin kaman malamai kenan, su za su yi wa'azi, sannan hukuma ta yi amfani da wa ƙarfi, kamar yadda ya faru a kafa daular Saudiya, jihadin Muhammad bin Abdul Wahab. Ai abin da ya faru kenan. Shi Muhammad bin Abdul Wahab yana wa'azi, shi kuma wannan sarki a na lokaci yana amfani da ƙarfinsa tawa, nan ga aikin wa'azi, nan kuma ga aikin wa. To wai sai shugabanni su zo su ce ku je ku yi wa'azi, a yi wa ƙasa addu'a ta gyaru. Ku kun gyarun ne? Ai ba su gyaru ba. Yanzu nan ko nan aka sa doka aka ce kar abu one way, ko kuma ga traffic an tsayar da ita, dan Allah in wayannan mutanen sun zo gwamnoni suna tsayawa? To kaga wa ya fara lalata ƙasar? Amma in talaka ya fahimci cewa gafa gwamna ya zo, gafa minista ya zo, ga shugaban tsaro ya zo, ya ga traffic shi ma ya tsaya, to kai a waye kai ba baka tsaya ba? Amma masu dokar suke karyawa dokar da kansu. Da haka duk yadda talakawa za su gyaru, in dai akwai miyagun shugabanni a samansu, to za a sha bakar wahala. Kamar yadda wahalar da sahabbai suka sha Hajjaju na samansu. Haka ne? Kaga wani ai ba zunuban sahabbai ba ne, ba zunuban sahabbai ba ne, matsala ce tawa jarabta da Allah ya musu da Hajjaju. To saboda haka duk ɓangare guda biyu idan za ka yi wa'azi sai ka gaya wa shugabanni, sannan ka gaya wa talakawa su ma su gyara halayyarsu. Akwai abubuwa da dama da muke da su na matsaloli na yau da kullum wanda da dama muna buƙata mai nazari mu gyara su. Mu'amala mu ba ta da kyau, ba mu da adalci wa junanmu, ba mu da gaskiya, ba mu da amana, duka ba mu da alkawari, ba zumunci. Ko da zumunci kada Allah zai hukunta ba a ƙasar nan, ya ci a kifar da ƙasar nan. Domin zumunci ka duba yadda ya lalace, musamman ma yanzu gashi an sami mai dalili, kuɗin mota ya yi tsada, ko ba haka ba? Duk da mun ji wani ya tafi ya je kabarin Shehu ya ce to fa lamari ya lalace, Shehu an hana zumunci, Shehu a kawo doki. Billahi lazi ko Shehu ya dawo shi ma haka zai siya man nan, billahi lazi shi ma haka zai siya. Kai ka ce wani Shehu, to wani Shehu da ya kasa da shi ba baya karɓar gashin da. To ba bacewan basira ba, yadda za ka gane cewa malam wato tauhidi da kake ganin ta ba ƙaramin alkhairi ba ne. Shi yasa idan ana so a cece ku a tseratar da al'umma, to shine a karantar da su tauhidi. Har kullum idan na tsaya ina nazarin irin wayannan mutanen da har yanzu ba su waye ba game da matsalar shirka. Yanzu idan ka kasa yan Shi'a, ka kasa sufaye, ka kasa kiristoci, kaga wayannan ukun, to sai ka rasa a ina kwakwalwarsu take game da shirka. Yanzu idan ka je wajen ɗan Shi'a, duk aikinsa shine wajen neman taimakonsa da agajinsa ya Husaini. Ba haka yake ba? Ya Husaini, ya Husaini. In bala'i ta zo masa ya Husaini ko ya Zahara. Kuma shi Husainin nan kashe shi aka yi. Idan da zai iya taimakon ka, ya kamata ya fara taimakon kansa, kar a kashe shi a Karbala, kashe shi. To ya aka yi wanda aka kashe zai iya kawo maka kuma wa? Da ufa ɗalibu wal matlub ma qadarullah haqqa qadari. Wani ya ce ya Shehu Ibrahim a kama na doki. Shehu Ibrahim nan kuma rashin lafiya a da ya rasu. Idan da zai iya taimakon ku, ya kamata ya taimaki kansa akan rashin lafiyan da ya mutu. Kuma za a ga shi hadda wata yar tabarawa a idansa saboda bai ganin rubutu daidai.
Ka zo ka ce Shehu, kuma ka ce kuma ma Allah ne, kai ka ce ma ya fi Allah, kuma mutuwa ya a London, rashin lafiya. In ka zo wajen Kirista sai ya ce maka Jesus, Yesu, da sunan Yesu Almasihu. Yesu nan kuma suka ce kashe shi aka yi, kuma saboda zunubansu aka kashe shi. In zai iya taimakon su ya bai hana kisan ba. An fahimci abin da kyau? Allah ne shi kadai ya tsira daga makircin masu makirci, amma ɗan adam baya iya tsira sai in Allah ya tsiratar da shi. Qul inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Haka ya fara. To matsalan nan ko ita kadai wannan shirka aka ba mu da ita a ƙasa na ya isa Allah ya jarabce mu. Ana ta ƙoƙari a jawo mutane, in aka yi nan da su su yi nan, in aka yi nan da su su yi nan. Yanzu fa a kwanan nan fa Sheikh Malam Abubakar Birnin Kudu ya fito ya magana, ya ce dan Allah jama'a, shi fa roƙo ma fa yayi, ya ce dan Allah jama'a, ɗariƙan nan ku haƙura da ita. Duk fa abin da za ku samu a ɗariƙan nan akwai shi a musulunci. Bai face a izala ba, bai face a salafiya ba, ya ce akwai shi a musulunci. Amma idan ka ga raddi da cin mutuncin da aka yi ta masa, wa iza zukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah wa idza zukira alladhina min duni idza hum yastabshirun. Shi fa roƙo ya, amma kaga cin mutuncin da mutanen nan suka masa, ba dole Allah ya jarce mu ba. Ka duba zumunci ita ma da nake magana a kanta, ka duba yadda zumunci ya lalace. Yanzu idan za a yi zumunci da kai sai kana da kuɗi, kai ma baka so ka yi zumunci da kowa sai mai kuɗi. Idan kaga an zo wajenka sai kana da kuɗi za a zo wajenka. Kai ma idan kaga ka je sai ana da kuɗi za ka je. Yanzu wannan ita ce zumunci? Wallahi wannan baya cikin zumunci. Hatta irin ma ka je a musulunci fa, shi zumunci shine ka je ka kai wa ɗan uwanka kowa ko wanda yake ɗan uwanka na jini ziyara ba tare da wani sababi ba, shi ake cewa zumunci. Mu koma wancan hadisin na asbabu da yake kawo mahabbatullah. Akwai sabuba da suke sa Allah ya so mutum. Kaga idan Allah ya so ka, wala duk wani bala'i ka tsallake shi. Amma hanyar da zaka bi Allah ya so kan yana da yawa ne. Daga ciki akwai wannan zumunci. Muna tare da wani hadisin da mutumin da ya kama hanya ya tafi, sai Allah ya turo mishi mala'ika ya yi dako a hanyar, amma a sifarwa, a sifar mutum. Sai ya tare shi, sai ya ce ina zaka je? Sai ya ce zan je wannan garin ne. Me zai kai ka garin? Sai ya ce saboda akwai wani dan uwana da nake so in kai mai ziyara. Ya ce akwai wata kasuwanci ne da ya hada ku? Ya ce akwai wani abu. Ya ce haka kawai saboda Allah. Ya ce to dalilin wannan Allah ya ce a gaya ma yana son ka kuma ya baka aljanna. Kenan ashe zumunci ana yin shi ne dan ba wata sababi. Misali ka je biki daura aure, wannan daura aure Allah ya baka ladan daura aure, amma ba ladan zumunci ba. Ka je menene ake cewa taya murna, shi ma nan wani abu ya faru gare shi, ka je taya shi murna, shi ma nan ba zumunci ba ne. Shi zumunci shine asalin abin da zai je ba dalili, kawai haka kawai dan Allah ne ya ce ayi. Allah ya ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard wa tuqaddi'u arhamakum. Sai Allah ya ce me? Ulaika allazina la'anahumullah. Duk wanda ya yanke zumunci Allah ya ce na tsine masa. Abu Hurairah yana zaune a majalisi sai ya ce duk wanda ya san yana yanke zumunci ya tashi ya bar wajen nan. Sai wani mutum ɗaya sai muke sussun, ka san da yake a wani lokacin su suna da gaskiya. Eh? Yanzu ne za a ga kayan da waya a ce ana cigiyan waye mai yawan, kaga mutane biyar sun zo sun ce nasu ne, kowa ya ce da shi ne. Saboda ba gaskiya. Mutum ɗaya ya tashi ya miƙe ya fita. A yanda yanzu ne kowa tsuru-tsuru zai yi. Ya tashi ya fita ya tafi. Da ya tashi ya fitan ma, da ya tashi sai ya tafi inda ya kamata ya je zumuncin, ya je zumunci. Yana zuwa sai ta tambaye shi ta ce kai amma wata sabon gani me ya kawo ne haka ne, akwai dai dalili. Sai ce dalilin kawai shine sahabin annabi ne yana jawabi a majalisi, ya ce idan akwai mai yanke zumunci ya tashi ya ba wajen. Ni kuma na san na yanke sai san tashi na ba wajen. To madadin kuma je ci gaba da shirme na, nace bari in gyara. Haka ake yin kana so ka samu sauƙi. In kuna son rahama ta zo da zaran an yi wa'azi ko ɗauke shi daga duniyar ilimi ka shi duniyar aiki, to sai a samu maslaha da gyara da buɗi da fatahi daga Allah. Amma galibi faɗa mana ake amma ba a aiki da abin. Sai ya ce ta ce amma ka tambaye shi me dalili? Ya ce ban tambaye shi. Ce ko ma ka tambaye shi akwai dalili. Yana kuma sai ce mun ji ka ce Duk wanda yake yanke zumunci ya tashi bar wajen nan. Ya ce dalili abin da ya sa na faɗa haka shine rahamar Allah ba ta sauka a inda mai yanke zumunci yake. Kaga dalilin ka ba zai sa rahama ta ki sauko mana ga maka ba wajen. To yanzu rahamomi nawa ya ki sauka? Akwai wanda ya zo Abujan nan, raban shi da iyalansa ko mahaifinsa ya kai shekara 5, akwai 'yan shekara 10. Ka je ka bincika, wani sai ya mutu a kai gawan shi. Ba haka muke rayuwa ba? Akwai ni mahaifiyar da na sani, rabanta da ɗanta shekara 5. Ta kira abokin shi ta ce ko dai ya mutu ne, aka ce yana raye. Ta ce dan girman Allah a bashi waya ta dan jimriya shi dan ta tabbata yana raye. Wala ya ki karɓan waya, ya ki karɓan waya. Yanzu wannan shi kadai bai isa a ce an shiga bala'i ba, shi kadai ya ja mana. Kai ka san bala'i ba lalle sai kana cikin sila ba, zai yi wa kai baka ba ruwanka, amma wani ya jawo maka. Yanzu bala'in da ake ciki a Najeriya dukkaninmu ne muke da hannu a ciki, ba wasu suka jawo mana ba. Kai ka san dai wahalar da kake ciki baka cancanci a ce kana cikin ta ba, wani bala'i ne ya jawo maka. Sannan mu zamanto masu yi wa juna fata alkai da kyakkyawan zato, domin bayan Allah suna nan da yawa baka sanya mu'amala sai yake da Ubangiji ba. Mu zamanto cewa muna jojin ɗin mutane dan akwai wasu dalilai da zai sa wane yana da kusanci da Allah kai baka sani ba. Haka Allah ya faɗa cikin Qur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al iman. Kar ɗayan ku ya dinga izgiri, ya dinga yi wa wani kallare ne mai yi wafi alheri a wajen Allah. Wallahi akwai wani mutum da na taba gani har kullum in na zo kan wannan babin sai na tuna da shi. Malam dan shaye-shaye ne. Ka gani aka ce maka dan shaye-shaye kana ɗebe mishi duk wani alheri. Dan ƙwaya ne. Ni dai ban san wani abin da zan ce na alheri gashi ana yi ka gan shi a ciki ba. Amma wallahi akwai wani lungun gidanmu da ana zuwa a yi kashi a wajen, sai in zo in ga an kwashe, na rasa mai kwashewa. Za a zo lungun mutane su zo su ɓata shi, kuma hanya ce ta wucewa. Amma la insha Allah za ka zo ka tadda wajen nan kafin kwana 2 an zo an share wajen. Amma ni na rasa wake sharewa. Wata rana kawai na ce bari in sa ido, wani ya zo ya kashi ya ɓata wajen, kuma da daddare ake zuwa ya kashi, da safe dai ku zo ku wayi gari da shi. Dan wata rana zo na taɓa wucewa wajen na taka. Wallahi wata rana ina zuwa na sa ido ko sai na ga ya lallabo ya zo yana sharewa yana kwashewa. Rana sai da nan wuni ina mamaki. Shi dai gashi nan ba wani alheri da zaka sifanta shi da shi ka ce yana yi, kuma dan ƙwaya ne. Na ce wani dama ka kake kwashe abin da ya ce wallahi ai shi ya dima yana wannan aiki, in dai an yi shi kuma zai zo ya kwashi. Kaga sai ya mutu ka ce kaga wani dan wuta can ya mutu, baka san alaka shi da Allah ba. Kaga yanzu ni da nake bai iya yi ba, kaga shi yayi. Kuma ai mun karanta hadisin cewa daga cikin abin da ke sabbaba ka samu aljanna kusanci da Allah, ai akwai kawar da cuta kan hanya. Kawar da cuta ai ba sai lallai kwalba ko kaya, har bayan gida ka kwashe, kawar da cuta ne akan hanya. Ban iya yi ba, kaga muke karantarwan ko, amma shi yayi. Kakka sha mamaki kuma ka je lahira kaga ya shiga aljanna. Dalilin wannan nawa aka yi? Annabi ya ce na ga wani mutum na fantamawa cikin aljanna da wata kaya da ya janye akan hanya. Sannan daɗin karawa, abin da nake so in jawo hankali gare mu bayan ayyuka da gyara halayen mu, sa ƙasar nan cikin addu'a. Addu'a kuma mu yi shi da naci da mayar da hankali. Kaga ko addu'o'i da ake cewa a yi, wai mutane da an fara kwana 2 sai a saki. A'a, addu'o'in nan suna da matuƙar tasiri, domin ƙasan nan idan kun san irin makircin da ake shiryawa ƙasan nan, ya kamata ka gane cewa zama bai ganka ba, bacci kuma bai ganka ba. Amma matsalar ba ku sani ba ne. Amma makircin da aka daɗe ana shirya wa Najeriya don ta rushe, Kuma Najeriya nan duka hankoronsu arewacin Najeriya ne. Duk makircin da kaga an shirya, an riga shirya wa Najeriya kafin Libya. Kala abin da ya faru da Libya. An riga shirya wa Najeriya kafin Sudan. Kala abin da ya faru da Sudan. Kuma dukkaninsu sun samu matsala, Najeriya tana nan. Ya kamata ka gane dalilin. Kuma har yanzu ba su haƙura ba. To wannan ya ci mu ce mu zamanto muna da ƙwaƙwafi da naciya game da yin addu'an maƙiyan Najeriya Allah ya rusa su. Domin kaga wannan ƙasar ba haka aka so a ganta ba. Kuma duk wannan musifar ta rayuwa da kaga an ƙaƙaba mana, wala da manufa ne yayi. Duk manufar a rusa mu ne, manufar a talauta mu. Ni nan na taɓa magana da wani tsohon minista, ba zan faɗi sunan shi ba, amma na san in ya ga wannan karatun zai iya gane cewa da shi nake mi magana da shi. Dab da lokacin da aka mai da mai naira 50, a naira 500, 540, ai ka san wasu tun a wani lokacin suka aje abin hawansu, suka ce sun haƙura, ashe ta bala'i yana nan zuwa. Sai na ce mishi menene manufar da yasa ake ta so sai an janye tallafin mai? Sai ce tsari ne ai na World Bank. World Bank kuma tun a lokacin Buhari suka zo suka yi tattakiya, suka ce suka zo wajen shi kan cewa aje a samu Buhari ya janye tallafin mai. Ya ce ya tashi ya yi musu biyayya, ya je samu Buhari. Da ya mishi magana ce gafa abin da World Bank suka zo suka buƙata, ka janye tallafin mai. Budan bakin Buhari sai ya ce to ban da man, ga ya ma abu ƙwaya ɗaya da talaka ke amfana da shi a ƙasar nan. Abin da Buhari ya ce masa kenan, ya ce ban da man, ban da wannan tallafin, kawo abu ƙwaya ɗaya da talaka ke amfana da shi a ƙasar nan. Ya ce babu. Ya ce da haka kaga ba zai yiwu ba. Na ce to menene manufar da yasa suke so a janye? Ya ce daga ciki akwai makircin jefa ƙasashen musulmai cikin talauci. An shiga talaucin ko ba shiga ba? Duk wannan magana da kake ji ana magana farfado da tallafin arziki, wato tattalin arziki, magana ce ta yaudara. Tattalin arziki zai farfado alhali masu zuwa ofis ba sa iya zuwa ofis yanzu, sai dai su yi shifting. Aiki ya gurgunce a Najeriya ko bai gurgunce ba? Ya gurgunce. Ta'addanci ya ƙara yawa ko bai ƙara ba? Dama in talauci yawa ya dole ta'addanci yawa. To sa aka kaga wanda ya zo da wannan idea bai taimaki Najeriya ba. Kuma wanda ya ci gaba da kafewa kan cewa sai an tafi akan wannan tsarin, shi ma bai so zaman ƙasan a tudun mun tsira ba, kuma bai ƙaunar mutanen ƙasan nan, kowaye karwace shi daga bakina. To da haka kaga abin da ya rige gare mu, ci gaba da yin addu'a, ko ba haka ba? Kawai za mu yi ta addu'a ne, an yi galaba a kanmu, ya Allah fantasir. Kaga sai ya zama fafatahana abwaaba samai bima'in munhamir kenan. Fada'a rabbahu anni maglubun fantasir. Allah an yi galaba a kanmu, Allah nasararka muke bara, kuma wannan muna yin shi ne yaƙini da gaske muke so Allah ya kama mana mafita. Domin idan muka ci gaba da yaudaran kanmu za mu ga sakamakon yaudara. Domin yanzu ga bala'in da muke ciki. Kuma ina mai gaya muku, wannan ƙasar da kuke ji ana maganar yanci, ni fa Najeriya ban yadda ta samu yanci ba. Ku daina yaudaran kanku. Ban yadda ba, ni a aƙida ta ban yadda ba. Kuma ban yadda cewa shugabannin Najeriya na da cikakken iko wajen mulkan Najeriya ba. Ban yadda ba. Ni na fi yadda da cewa har yanzu muna hannun turawan mulkin mallaka, suke ɗorawa suke saukewa. Zaben ku na banza ne. In sun so ga wanda suke so ya hau, zaɓen ku ba za ta yi amfani ba. Wannan zaɓen for fashion ne kawai. Da aka sai ran da aka samar da wanda zai iya yadda ya sai da ran shi dan kasan, su ma talakawansa sai da ran shi dan shi, shi ma ya sai da ran shi dan su, sannan ƙasar za ta dawo daidai. Sannan sai mun yadda mu sadaukar da ranmu da duk abin da muke da shi dan na baya su ji daɗi, kamar yadda su Sardauna suka sadaukar, mu ma muka zo muka samu ƙasar. Wani dattijo ne yana da shekara 70, Sai wani matashi ya zo wuciya, sai ya ga yana shuka dabino. Da ya ga yana shuka dabino, sai ya zo ya kalli tsohon, sai ya fashe dariya. Sai ce, "A baba, kai kuma ke shuka dabino? To kwana nawa ya rage maka ka mutu, har ma kana wani shuka dabino? A to kai kana tsammanin za ka ci wannan dabinan ne?" A tunanin wannan matashin. Sai dattijo ya ce, "Kai ne baka da hankali, ba na shuka ba ne don in ci, ai wasu ne ai suka shuka, mu muka ci ko? To mu ma bari mu shuka don wasu su ci." Ya fi shi hankali ko bai fi shi ba? Yasa ya ce abin da bawo ya ce abin da babba ya hango yaro ko yana wa. To kaga wannan shine sadaukarwa. Amma mu fa ba mu yadda mu sadaukar da ranmu, mu sadaukar da duk wani sacrifice da ya kamata mu yi ba don 'ya'yanmu da jikokinmu ba. Har kullum mu muna hankoran mu mu ji daɗi ne, amma 'ya'yanmu da jikokinmu ko oho. Da haka in 'ya'yanmu da jikokinmu suka taso ba za su gode mana ba, dan ban musu wani tanajin da za su zo su tarar da ƙasan a halin tsira ba. Da haka kaga an yi ɗakwance uwawa kwance, ba wani wanda ya da sadauka. Kowa yanzu da yanzu ba kana gana ta magana siyasa ba, yanzu ai tun yanzu mutane sun fara magana yaya za a yi zaɓe. To wani magana fa da yake me zai samu ne? Ba maganan yaya ƙasar za ta tsira ba, yaya al'ummarsa za ta samu nasara ta samu sauƙi ba. A'a, shi Allah Allah yake zaɓe ya zo 'yan siyasa su sallame shi. To ai na tabbatar muku cewa duk abin da aka bayar daga wancan lokacin zuwa yanzu, ai na tabbatar tsadar rayuwar nan ai ya cinye shi. Ba ya kare ba? Ana yana da wanda suka yi waye da wanda aka yi satan akwati da wanda aka muna cikin masifar ko ba mu ciki. To da saura ma Allah ya kiyaye. Har sai mun farka. Har sai mun farka. Yanzu gashi ana magana cewa arewacin Najeriya wutanta ya yanke gaba da ya faɗi. Kuma har yanzu ba a gyara ba. Kaga yanzu arewa ba wuta, ba tsaro, ba titi, ba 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 da arewaci. Amma still dan arewa yana nan yana yin siyasa dan dan takarawa ne, ba dan al'ummarsa ba. Yana yin siyasa dan malaminsa ne ya ce kaza. Ba haka ake ba? Yanzu wani magana da ake kuskuren wannan gwamnatin, ana ce dama kowace gwamnati akwai kuskure ake. Kuma duk lokacin da kaga ana sukan gwamnati, ai gwamnati ba ta tafiya sai da yan adawa, kuma adawar ai gishirin taimakon gwamnatin ne. Domin in ba mata adawa ba za ta gyara? To wani yana ne yana cewa ana faɗa masa ga kurakurai, a'a mu mun gane cewa makiya muslim muslim ne. Ai kaga wannan shirme ne. Muslim muslim ko gobe. Ai babu wani mutumin kirki da zai ki cewa musulmi da musulmi su yi shugabanci. Ba wani musulmin kirki da zai ki haka. Kowa yana son wannan, amma muhimmin ba wai musulmi da musulmi su yi shugabanci ba, me za mu samu na ci gaba shi muke buƙata. Yau in arni ya zo ya shugabanci an ci gaba, musulmi ya zo ya ci shugabanci komai ya lalace, mai amfanin shugabanci musulman? Da haka mu zauna mu sake nazari. Kar ka je ka yi siyasa ko ka yi wani abu dan ɗan takarawa ne. Kai dai damuwa ka dai wane ya hau, ko da za a gyara ko ba za a gyara ba. Kar ka yi saboda malamin ka ya ce kaza, a'a, ko da nagartacce ne ko ba nagartacce ba, kowanne musu ya za ya sake nazari. Haka muna fatan wannan ƙasa Allah ya zaunar da mu lafiya. Kuma masifin da ke addaban wannan ƙasa ta rashin tsaro da yunwa da talauci, Allah yana sane da shi, kuma Allah bai ban mu ba. Ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Muna da tabbacin a bisa kyautata zato da muke yi, wannan bala'in ba zai tafi a haka ba. Wannan bala'in ba zai tafi a haka ba. In Allah ya yarda, in tsanani yawa sauƙi zai biyo baya. Kuma muna faɗa cewa dukkanin waɗanda suka tsaya kai da fata sai an wulaƙanta, sai an tozarta mutane, su jira kamun Ubangiji. Domin duk lokacin da kaga an tsananta zalunci, to alama na nuna kamun Allah ya kusa. To kuma muna fatan duk wanda yake da damar shiriya Allah ya shirye da shi. Wanda baya da dama baya buƙatar shiriya, yana buƙata ne kawai shi ya ga me zai samu. Shi in tashi ta gyaru ta kowa ta lalace. To muna fata Allah ta'ala ya mana maganinsa, ya mana maganinsa. Da haka ba za mu gushe ba, muna addu'a shugabanninmu da malamanmu, Allah ta'ala waɗanda suke nufin ƙasar nan da tsira da ci gaba, Allah ka san su ko su waye, Allah ka taimake su. Gwamna ne, shugaban ƙasa ne, minista ne, kowaye da aka muna masa addu'a in yana da nufin cewa ƙasar nan yana so ne ya kai ta tudun mun tsira, kowaye Allah ka taimake shi. Wanda nufin shi kuma a ci gaba da fada cikin musiba, saboda shi bai san zafin da ake ji ba, ya Allah ka jarabce shi da mafi munin abin da ka jarabci bayan ka da shi. Wannan shine addu'an mu. Da haka jama'a, dama kun san na ce muku ba wai na zo da wani darasi ba ne, kuma ga lokaci ya harba, masu sanarwa ma ga sun ƙyale ina ta faman zuba, ya kamata in dakata haka dan kaina. Dan idan ka banna a nan wajen sai a kwana ana jawabi, to ba haka ba. Saboda haka mutanen Garki, kun sani ba na so ana cewa village, dan duk gurin da ba addini nan ne village, amma duk gurin da akwai addini to ba village ba ne, birni ne. Yanzu ka ce Garki village, to ina Garki city din? Idan ba addini nan ne village din ai. Dan duk rayuwar da babu addini ai rayuwar dabbobi ce, ko ba haka ba? Rayuwar dabbobi ce. Dole mu zamanto masu addini, ko ba haka ba? Akwai wani case da na je na yi jiya, ina gida sai aka kira ni. Da yake ne irin wayan abubuwan lokaci sai aka kira ma ce malamai da Allah ya kuke ganin abin. Yaro ne aka je aka kai shi Ingila ya je karatu. Ya ce kaga sakamakon kai yara a je su yi karatu ba addini, yanzu ina wayewa ana kuma wa gari ya waya. An kai shi ya je karatun boko, ya je masters, ya yi digiri, ya yi masters, ya dawo ya zamanto yaro baya da komai sai gata. Uba ya ɗauki miliyan 10 ya ba ma yaro ya ce kai kasuwanci. Yaron nan tun da ya je zauna ya cinye kuɗin nan tas, wani lokaci kaɗai ya gama da kuɗin. Uban abin ya mai zafi. To daga nan sai ya ji haushi, motar da yake ba ma yaron ya hau sai ya karɓa. Bayan ya karɓa, kan gaya maka yaron nan gaya maka ya je inda mahaifiyar ma aka ce ta karɓa, sai da ta sa 'yan sanda suka karɓi gidan hannu. Da ya tashi ya je in gaya maka ya je ɗauko mota ya hada ɓalle gate ɗin gidan. Kai yana threatening ma kashe uban. Sai da ya koma ya samu depression. Aka shi shine ɗaya daga cikin jami'an custom ya kira ni, ya ce don girma Allah ka zo malam, ga wani aiki da Allah a taimake mu a masa wa'azi. Ina zuwa na same shi, ikon Allah kuma ya san ni. Ya ce ya daɗe yana bibiya na a Facebook, yana bibiyan karatu. Na ce to a to ta faɗo da sauƙi. Na tambaye shi na ce me matsalarka? Sai na gane cewa babban matsalan boko aka cusa masa, ba a cusa masa wa bare ma ya san darajar iyaye. To wannan yanzu haka yana gaya muku yana sakatire saboda ya samu matsala. Yana threatening kashe kanshi kuma yana threatening kashe uban. To shi yasa mu muke cewa duk inda ba addini to ba wayewa, amma in dai akwai addini to nan wayewa yake. Da haka nan ne Garki City. Allah ya kara ma wannan gari albarka. Dan da wahala ka je ka samu gurare haka musamman Abuja ka ga matasa sun tare irin wannan guri. To da harkoki ce ta neman abinci da zuwa ofis. To kaga idan aka ce ana samun irin haka to akwai alamun alkhairi a wannan guri. Da haka mutanen Garki na muku fata alkhairi. Allah ta'ala ya muku albarka ba gaba ɗaya, ya yi wannan gari albarka ba mutanen garin baki ɗaya. Allah ya shirye muku da 'ya'yanku da zuriyarku. Allah ya kare ku, ya buɗa muku, ya karo muku arziki mai yawa baki ɗaya. Allah ya kare ku daga sharrin makiya. Wannan ƙasa Allah ta'ala ka amintar da mu. Wannan ƙasa Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka shirye da shugabannin, in ba masu shirya ba ne Allah ka musanya mana mafi alkhairi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين على اليهود الغاصبين. اللهم كن معهم ناصرا. اللهم أرنا فيهم من عجائب قدرتك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل بلدنا نيجيريا آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا ذا الجلال والإكرام يا فعال لما تريد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إن في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.